Ba su so, amma ba wai dan ba sa so ba, dan su kare mutuncin su kawai. Ta haka ki bani dama in taya ki kare mutuncin ki mana.
Daga ganin Sarkin Fawa kawai sai miya ta yi zaki.
A'a, kar ki canja min topic ɗin da nake. Ina maganar aure kuma ki kawo maganar miya.
Ni fa har yanzu hankali na bai gama kwanciya da wannan mijin naki ba.
To in dai haka ne, daga gobe ki je ki haɗa wa kanki lefe masu kyau, sai ki min lissafi.
Mijin Biza. He set his trap, reaches out for his target, hit the jackpot, and vanishes into thin air. Mijin Biza.
Na amince ka amince da ni, ina son ka. Mijin Biza. Ba gudu ba ja da baya akan ka, ban shakka. Mijin Biza. Ba ni yin kalma ta ko da za a min duka. Mijin Biza. Ban ka koko da na miko ka zo gaban fata na alkhairi.
Mijin Biza.
Sabon launi ko an yi sai an saba. Dan marane na sakan munan masoya ban fita.
In ji mai sabon launi ko an iya sai an saba. Barrako in ya saka shi da kai ne zai fidda.
Duniya mai yayi da faɗa, kun ji matan zamani. Yau da ni ta yi kawa, wata ran na sani sai ta bar ni. Ni kuke yin marari yau gobe ni da ku sai dai nuni. Ai rawar 'yan mata ce, hankali ake so ku yi taka.
Mijin Biza.
Amma dai ki ba su haƙuri, tunda kin ga hotel za mu zauna.
Amma me yasa ba zai kama miki gidan haya ba? Ki tare a hotel suka ce wata karuwa?
Mu dai fatan mu Allah ya bashi ikon kammala gidansa ya kuma ba su zaman lafiya.
To a gidan nan aka fara wannan tarihin, a ɗauki yarinya a kai ta hotel ta tare. Wannan ba kyakkyawan tarihi ba ne ba.
Amma ni yadda na yi shine nake ganin ya kamata, don kowa yana da yadda yake kallon abin da ya kamata. Idan kuma kuka nemi ku tada wannan maganar, to ku sani fa kamar kun tada auren nan ne. Yanzu yanzu nan zan sake ta kuma in kama hanyar ita tafiya ta.
Kai, amma ko wannan yaron ya cuce mu, Allah ya isa tsakaninmu da shi.
Wannan matan Fulani ce, domin ya daɗe da sakinta. Jira kawai take ta ayu ta ijiye masa jaririnsa ta kama gabanta. Kusan duka waɗannan yaran haka aka same su. Matansa ke da aihuwa, ni ke musu jiwa.
Ba zan taɓa yafe muku ba baki ɗayanku, kuma sai Allah ya saka mu.
Kin ji na roƙe ki ki yafe min ne?
Watch how the game ends. It's Adam A. Zango against Jamila Nagudu, Hadiza Aliu Gabon, Aisha Aliyu Tsamiya, Maryam Booth, Fati Washa, Halima Atete, and Rahama Sadau. Mijin Biza.
Ni da nake biyan ₦30,000 duk kwanan duniya, ban gaji da zaman hotel ba, sai da ke da yake zaman bulus.
Mijin Biza.
Wallahi ba zai yi ba. Na rantse da Allah sai kin ba na yi gaba da shi.
Ƙarya kike, baki isa ba.
Wannan matan ni na ga faɗanta. Ba ta da kirki, yayata da ta zo gidan nan za su yi rigima, kin ga da ta buga ta da ƙasa, wallahi da ambulance aka fitar da ita a gidan nan.
Ita kuma haka take?
Ƙarfi gare ta.
And directed by Falalu A. Dorayi. Mijin Biza. Marketed and distributed by AU Merafas Nigeria Limited.
Ni mata aure ce.
Mijin Biza. Hitting your screen soonest.
Kai, tsaya nan. Wane ne kai? Eh, waye kai? Wannan yanki na ne.
To ni yaushe na ce maka yanki na ne?
Kokari kake ka tsallaka boda. Eh, to barin ga yadda za ku tsallaka bodar. In dai ba ku biya rufi 25,000 ba. Idan kana da su ka kawo, idan babu kuma ka fece.
Taho mun ne.
Jinan a kewaye da iyakar katangar lantarki ce mai kaifin wuta volt 440. Wannan wutar toka take mai da mutum idan ta kama shi. Kai, kalli wannan.
Muhammad Ali Jinnah, ka taba ganin sa? Wannan kuɗin Pakistan ne. Gandhi ba zai maka aiki a can ba.
Muni mu je.
Tsaya ka ji mana. Wai kai baka gane ba ne? Idan har ka bi wannan hanyar, mutanen BSF za su ganka. Jinan, alburushe ka za su fara yi. Bayan nan sai su tambayi fatalwarka, kai dan nan ne ko kai dan can. Kai ji mana, ji mana, ba abu mai sauƙi ba ne tsallake wannan bodar. Ni da ka gani ina da mutane, ta nan da ta can. Eh, zo mana ku shiga mota. Ko nan ta haka ma yarinya ba za ta wahala ba. 50,000 za ka biya.
Amma fa yanzu kace 25,000.
To ai 25 ɗin kuɗin mutum ɗaya ne.
Me yasa Munni za ta biya? Bayan ita gida za ta je?
Gida za ta je.
To daga wannan lokaci ne kawai na yanke cewa ni da kaina zan kai Munni gida.
Kai da kyau, ai tun sa'in da na fara ganin kare na ce, lalle wannan mutumin kirki ne. Jinan, ta ɗaya ɓangaren katangar. Bayan kowane minti 10 sojojin Pakistan suke kewayowa, ramuka huɗu ne suka fita ƙarƙashin katangar. Cikin minti 10 ya kamata mu rarrafa ta ƙasan katangar, sannan mu bullo ta ɗaya ɓangaren. Kaga waɗancan tsibirorin yashin, sai mun fito ta bayan su tukunna, sannan maraba zuwa Pakistan. To ai kenan. To,
Sai na nemi izini zan wuce.
Me? Me za ka nema?
Zan nemi izini daga rundunar Pakistan sannan sai in shiga Pakistan.
Nan baka sani ba waje ne na yin barkwanci ba, ka gane? Mu je, taho.
Ni fa mabiyin Bajrangi Bali ne, ba na yin abu cikin munamuna.
Wai kai mahaukaci ne? A karin banza duk za su harbe mu. Na roƙe ka ka zo mu tafi, mu je.
Munni, a'a Munni, kafin mu bar nan dole sai mun nemi izini Munni.
Tun sa'in da na fara ganin ka na san kai mahaukaci ne. Munni gaya masa, ki gaya masa. Hamagon banza, na kuma suna yi wata nan, dan Allah ka zo mu tafi. Malam na nan sai baka gudu, ku gudu fa. In ba haka ba za ku zama shigaggu. Shikenan taka ta kare.
Munni, sai mun nemi izini tukunna. Waye kai? Jinjina ga Shriram. Jinjina ga Shriram.
Kai ba Indiya ne?
Eh, amma Munni 'yar Pakistan ce. Ta bar hannun iyayenta ne. Ni kuma zan kai ta Pakistan ne don ta haɗu da su.
Yalla bai. Ba mu taɓa jin labari irin wannan ba.
To me yasa baka tafi ba? Ni mabiyin Bajrang Bali ne. Ba na taɓa yin abu cikin munamuna. Dama ina jira ne ku zo na nemi izinin ku.
Nan bodar Pakistan ce. Inda izini kake nema, me yasa baka je ofishin jakadancin Pakistan ba?
Kwarai kuwa na je ofishin jakadancin Pakistan wanda ke Delhi. Eh mun ni ko ba mu je ba. Amma koran mu suka yi daga can.
To ya aka yi ka zo nan?
Bu Ali ne ya shigo da mu.
Bu Ali?
Bu Ali jami'i ne. Cewa ma yayi yana da sanayya a nan da can duka.
Zancen banza, zancen wofi. Ta ya kuka ƙetaro zuwa nan?
Ta rami ne. Rarrafe muka yi. Hanya ce dodar.
Rami? Ina ramin?
Wannan yana tsaye a kai.
Duba wajen.
To yallaɓai.
Maza.
Yallaɓai. Duk yadda aka yi wannan ɗan leƙen asiri ne. Yallaɓai, mu kama shi ne?
A'a. Kuna ji ko? Ku kama su ku mai da su ta inda suka fito, sannan ku cike ramin.
Kai ka juya ka fita a guje, ko kuma za mu buɗe maka wuta. Tafi!
Jinjina ga Shriram. Mene?
Dake shi!
Munni, kada ki damu Munni, ba komi fa, ba na jin zafi ma.
Ba ka jin zafi ko ku dake shi?
Da zafi mana, da zafi, hankalinta tashi yake shi yasa. Hankalinta tashi yake.
Ku ƙyale shi! Ku ƙyale shi nace. Ta yaya kai ka sake tsallakowa?
Akwai wani rami ne ta can.
Waye ya gaya maka akwai waɗannan ramuka?
Buwali ne.
Buwali.
Yalla bai. Na yau Bajrang Bali alƙawarin cewa ba zan huta ba har sai na haɗa Munni da iyayenta. Ba zan huta ba. Ba za ka huta ba ko to bari hutar da kai.
Rafik! Yi baya. Kaga, kwata-kwata ba zan bari ka wuce ta wannan wajen ba. Ko da a ce kana da fasfo da biza. Saboda haka yanzu yanzu nan ka juya kawai ka koma. Yin hakan kai zai taimakawa.
Yalla bai. Na ɗau alƙawarin zan koma Indiya. Da zarar na sami iyayenmu ne na rantse.
Kaga, nan da minti 10 a cikin kewayenmu na tsaro, za mu zago ta nan. A cikin waɗannan mintuna 10, ko kai ta nan ɓangaren, ko kuma kai ta can ɓangaren, mu ba mu sani ba.
To amma yalla bai.
Amma idan har na sake ganin ka, to ina tabbatar maka zan harbe ka. Ku taho! Kuma ku binciko wani mara mutuncin ne Buwali.
Jinjina ga Shriram.
Yallaɓai, tabbas wannan mahaukaci ne.
Kai baka damu da rayuwarka ba, amma kai tunani akan wannan yarinyar mana.
Yallaɓai, da zan iya ɓacewa cikin duhu kafin ku zagaye ta nan wajen. Amma ni mabiyin Bajrang Bali ne.
Eh, mun sani, mun sani. Kuma baka yin wani abu a cikin munamuna ko? Mun san wannan ai. Baka kuma da wani abin da zaka ce?
Na yi muku alƙawarin cewa zan koma ƙasa ta Indiya da zarar na miƙa Munni ga iyayenta. Yallaɓai, izini kawai nake buƙata.
Ba na ce maka ka tafi ba, me yasa baka je ba?
Wannan ai ba izini bane yallaɓai. Zai zama kamar asalala dai na shiga.
Yallaɓai, wannan fa mahaukaci ne.
Shikenan. Ku je.
Yallaɓai, yallaɓai, yallaɓai.
Zan iya tafiya?
Eh, ku je.
Mu je mu. Malam.
Na'am dan uwa.
Zan iya samun abin da ba nama?
Kamar me?
Kamar dai kayan lambu.
Ai da kayan lambu a nan. Ga alayyahu, ga koren wake, ga suna ai haɗi haɗi akai a ciki. Kusan komai yana ciki.
A'a, su zalla nake so.
Da matsala ne? Yarinyar ba ta lafiya ne? Me ke damun ki ata?
A'a, lafiyan ta kalau fa.
To kai ne baka da lafiya?
A'a.
To me yasa sai kayan lambu zalla zaka ci?
To shikenan, ka bar wannan. Amma wannan ka ɗauke shi. Sai ka kawo min shayi da biredi.
Bilal, idan ka sake bani sassanyen biredi kamar na jiya, wallahi sai na suburbuɗe ka. Ka gane ko?
Ki sauri ki ci abincin nan Munni mai gaggawa barin nan. Kin ci kin goshi ko Munni?
Yanzu saura, mu yi sauri mu samo iyayenki.
Kai, dakata! Tsaya nan!
Ya dai Munni?
Dakata!
Me yasa wannan ɗan sandan yake yawa ta nan?
Ina ankwa take?
Wace ankwa kuma? Wace ankwa, yallaɓai?
Wacce ka sace min daga cikin ɗamalata.
Waye kuma zai saci ankwa, yallaɓai?
Maza ku duba, ku caje jakarsa.
Bari ma ka gani, gashi, kun gani? Kalli, ku duba ku gani, kun ga ankwa a nan?
Ba an kwayan labai.
Babu, to jakarta ba.
Haba yallaɓai, mai ƙaramar yarinya kuma za ta yi da ankwa? Nuna musu Munni. Kawo nan tawa, kawo. Kawo nan Munni, kawo. Gashi to, duba ka gani. Duba ka gani, ka ga ankwa a ciki?
Yaya sunanka?
Pawan.
Pawan? Pawan wa?
Pawan Kumar Chaturvedi. Mutane kuma suna kira na Bajirangi.
Mu ba za mu kira ka ba. Kai ɗan Indiya ne?
Eh.
Na ga fasfo ɗinka.
Ni bana da fasfo.
Baka da fasfo? To kenan ta aka yi ka shigo Pakistan?
Ta ƙarƙashin waya na rarrafo.
Ƙarƙashin waya?
Eh, amma ina karɓi izini.
Ni na tsani ƙarya a rayuwata.
Bana yin ƙarya, ni mabiyin Bajrang Bali ne.
Kun shigo mana ƙasa cikin baƙin dare kamar wasu barayi. Ka san wani irin mutum ne ke yin haka? Beraye ko 'yan leƙen asiri.
Ni ba ɗan leƙen asiri ba ne. Ita kuma Munni, Munni 'yar Pakistan ce. 'Yar Pakistan ce.
Da gaske? Ita 'yar Pakistan ce? Eh, tabbas. 'Yar Pakistan ce. Kwarai. Ni kuma Sachin Tendulkar ne. Kai, ku kwamushe shi, ku taho da shi.
Muje, taho muje, muje, taho. Mutane suna tahowa daga Karachi domin aiwatar da bukukuwansu na sallah. Kai, kun sake dawowa kuma, da Allah ku wuce, za mu rasa jirgin nan. Mutane suna tahowa daga kai, da Allah ka rinka tare su mana. Za mu rasa jirgin, zai wuce ba mu gama ba. Mutane suna zuwa daga Karachi domin aiwatar da wai wannan irin iskanci ne. Ku dinga bi ta shan hanyar mana. Mutane suna zuwa nan daga Karachi domin su aiwatar da bukukuwansu na sallah. Haba yarwa, me kuke haka ne? Za mu rasa jirgin nan, ku bi ta can mana dan Allah. Mutane suna shigowa zuwa nan Karachi. Mutane suna shigowa zuwa Karachi domin aiwatar da bukuku. Ka dinga dakatar da su mana. Da Allah ku dinga bi ta gefe mana. Mutane suna zuwa daga Karachi domin aiwatar da bukukuwansu na sallah. Ni ne can Nawab Chaura tare da mai ɗaukan hoto Kamil. Amma dai kai jaki ne ko banza kawai. To haka ake fi ka tsaya mutane akan hanya? Nan ne tsakiyar hanya. Mutane suna zuwa daga Karachi.
Ka tsaya kana surutu kamar shashasha. Ga 'yan sanda can sun kama wani ɗan leƙen asirin Indiya.
Dan leƙen asirin Indiya fa kace. A ina?
A wajen gidan cin abincin Bilal, sun tafi da shi ofishin 'yan sanda.
Me sauri mu ji wannan labari ne ɗumin sa.
Pawan ya kira ki?
A'a. Amma ai zai kira.
Ina ga zuwa yanzu ya ɗora Munni a jirgin ƙasa ta tafi. Ba ki gaya masa ya kira ki ba da zaran ya isa Waga?
Na gaya masa. Mai yiwuwa ya manta ne.
To ai da ke kin kira shi.
Yalla bai Hamid, mun iso ofishin 'yan sanda, da Allah kai sauri ka zo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ko za ka gaya mana me manufarka?
Manufata? Eh to dai na karɓi izini.
Eh to ka dai min cikakken bayani daga farko. Ta yaya aka yi ka shigo ƙasar Pakistan?
Ta ƙarƙashin waya na rarrafo.
Nawa aka biya ka akan gudanar da wannan aiki mai haɗari haka?
Nawa kuma? Me yasa za a biya ni? Dan raɗin kaina nake wannan abu.
Na gane kenan kai ɗan kishin ƙasa ne.
Me?
Kai mai ma suke cewa?
Me yi dan ƙasarsa?
Me yi dan ƙasarsa?
Shakka babu.
Me?
Me yi? Me yi dan ƙasarsa?
To amma a cikin wannan aiki me amfanin yarinyar? Ɗauki yarinyar.
Munni ce ma dalilin.
Kai to ya isa, da Allah ku je, ku je, da Allah ku tafi, ku tafi.
To zo nan, zo, zo, ka tsaya nan. Sauri, sauri.
Aha.
Kamar dai da kuka gani a wannan ɗaukar tamu wacce mu kaɗai ne da ita. An kama ɗan leƙen asirin ƙasar Indiya da mai taimaka masa yarinya 'yar shekara 6, wanda a yanzu muna ɗauko muku ne daga mazaɓar Chaura. Ga dukkan alamu yarinya ta samu horo yadda ya kamata, domin ko kalma ɗaya bata furta ba. Ni ne can Nawab tare da mai ɗaukar hoto Kamil Yusuf daga Chaura. Ko mu sake ne?
A na samu komi.
Wancan ɓokeken ɗan sandan. To ka tsaye da ɗaukar mana. Yalla mai.
Wannan lambar Indiya ce. Ah.
Me ya faru?
Wayarsa a kashe take.
Yalla mai, na ɗauki wata hirar fasa taro yanzu nan. Akan wani ɗan leƙen asirin Indiya. Na rantse cewa wannan rahoto zai sa tashar ta zama lamba ɗaya a gaba ɗaya Pakistan.
Can Nawab ne. Ya ce wa ya yi hira da wani ɗan leƙen asiri Indiya da aka kama.
Zancen banza ne, ce masa bana nan.
Yallaɓai Shamshar da yanzu baya nan. Wayo. Kai, haka matsala ce. To yanzu dai Allah idan ya zo ka gaya masa abin da yake akwai, ka ce masa da Allah ya kira ni. Kafin nan ni kuma zan kammala haɗa rahoton. Halo? Halo? Halo?
Me manufarka ta zuwa Pakistan?
Wai so nawa zan gaya maka ne to? Na zo nan ne domin na haɗa Munni da iyayenta.
Ci gaba da ƙarya, a haka aka sai ka waye gari ka daina ganin rana.
Ni ba na yin ƙarya.
Ke, ina za ki je?
Munni, me faru? Kina nufin kin san wajen? A nan gidanku yake? Munni? Nan ne wajen su Munni.
Wai me yake faruwa ne?
Mun samu wajen, yallaɓai. Mun gano gidan su Munni.
Wani irin wasan kwaikwayo ne wannan? Ke, ya sunanki?
Ba ta magana, yallaɓai.
Ba ta magana? Me yasa? Mage ta kama mata harshe ne? Magani? Nuna min. Nuna min ma. Buɗe bakinki. Buɗe bakinki.
A bisa tushen rahotonmu, an ajiye wannan ɗan leƙen asiri a ƙarƙashin tsaro mai ƙarfi, inda ake cewa za a ɗauke shi daga nan ba wata wata zuwa Islamabad. Sai wani gefe kake, wani jakanci ne wannan?
Kalli ka gani.
Zo da sauri.
Yi sauri kawo, yi sauri. Mu je.
Jaki, na'urar tana hannuna da mashin da za ka ɗauka. Can suna cikin wancan doguwar motar. Maza maza mu je, sauri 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 mu je. Kai, wannan ne ba za ka iya ba. Ni barin yi leƙen asiri wa ɗan leƙen asirin can.
Gwara mu tafi akan wannan, ya fi sauri ba.
Wai da za ka je ne? Mu je akan wannan mana.
Digidi. Mun gode Ubangiji mun tsere.
Halo?
Can Nawab ne yake magana daga Chawra. Wani ɗan leƙen asirin Indiya yana cikin mota.
Wace mota kenan?
Mota dai da nake ciki yana gabana ma yanzu haka. Ku yi sauri ku zo.
Hamagon banza, ta zan san wace mota kake ciki?
Mota tana hanyar zuwa Alipur, sunanta Chamo Diwani.
Tikiti. Da Allah ka gane nan wajen?
Kar ka yi wasa mana ɗan uwa. Kawai ka gaya min ina ne kake so ka je.
Wannan yarinya 'yar Pakistan ce. Ban san yadda aka yi ta je Indiya ba. Ita kaɗanta, ina ganin ta rabu ne da iyayenta. Ba ta iya magana, amma sai dai ta gane nan wajen. Ni kuma na tabbatar gidansu a ta nan wajen yake.
Kai daga Indiya kake?
Eh.
Taya?
Ta ƙarƙashin waya muka rarrafa, muka tsallako boda. Amma kafin na ƙaraso gari, sai da na nemi izini.
Kana nufin tun daga Indiya ka zo nan cikin Pakistan domin ka haɗa wannan yarinyar da iyayenta?
Eh, da wani abu ne?
Da mamaki ne ɗan uwa. Na yi fatan da akwai irinka da yawa a ƙasashen nan biyu. Nuna min hoton na gani.
Yalla bai.
Ka daina mai ina, ka buɗe baki kai magana da kyau.
Ya tsere, yalla bai.
Me?
Da Allah akwai wanda ya gane nan wajen? Ku duba, da Allah ku duba da kyau. Dan uwa? Ah.
Wancan, daidai aka yi su ne wancan. Sauri.
Yawa, wancan, wancan.
Wani abu ne yallaɓai?
Akwai wani mutum mai sanye da riga ruwan ƙasa shi da wata yarinya ba su shigo nan ba?
A yallaɓai, ban ga mutum mai kamar haka ya shigo motar nan ba.
Shin ana akwai wanda ya ga mutum tare da wata karamar yarinya, ba wanda ya gan shi?
Ba shigo motar ba.
To amma yalla bai, can Nawab ya ce mu wannan motar ce.
Kar Allah sauka.
Yalla bai, yarinyar tana ta gwada wani hoto mai ɗauke da tsaunuka haka, mai yiwa a nan gidansu yake.
To ina hoton?
Eh, sun tafi da hoton ai.
Duk motocin da ke babbar hanya ku bincike su.
To yalla bai.
Mu je, mu je.
Mai matuƙar jarumta. Ko kuma ka kasance jigegen hamago. Kawai ka an tayo cikin Pakistan haka babu wani tsoro?
To ta hakan ce kaɗai zan iya kai Munni gida ai.
Eh, haka ne, ba komai, amma ta ya za ka yi ka sami iyayenta?
Bajrang Bali zai taimake ni.
Har a Pakistan ɗin ma? A wannan daren baka da wata matsala a nan. Amma dan uwa, ka tabbatar da asuba ka bar nan.
To.
Allah ya kiyaye. Amin.
Ina ne nan wajen?
Masallaci.
Ka gafarce ni Bajrang Bali, ka gafarce ni.
Salamu alaikum. Matashi, me ya faru? Baka da lafiya ne? Na ganka wani sam haka.
Me yake damuna? Lafiya na kalau.
To me kake yi a nan? Mashiga cikin man. Kai, yawa, me yasa baka zo jiya ba? Eh? To je ka, maza ku shiga, ku zauna aji ina zuwa.
Ni ba zan iya shiga ba fa.
Me yasa?
Ni ba musulmi ba ne.
To sai hakan ya zama mai dan uwa. Wannan waje a buɗe yake ga kowa. Hakan ne ma yasa kwata-kwata ma ba ma rufe masallacin. Maza, shigo. Maza maza yara, kowa ya nemi wajensa. Ashe wato haka abin yake. Ban taɓa zuwa yankin tsaunukan nan ba. Amma akwai 'yan makaranta ta waɗanda daga can suke. Barin tambaya. Minti ɗaya ina zuwa. Kai yara, ku zo nan da Allah.
Na'am malam, ga mu nan malam. Malam, ga mu nan malam.
Ina so kowa ya kalli wannan hoton da kyau. Idan yaro ya sani ya gaya min ina ne, kuma duk wanda ya bani amsa daidai, ni kuma zan bashi wata babbar kyauta. Ina ji.
Tsaya, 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 tsaya. Yi baya, yi baya, yi baya. Wancan ba tare da can Nawab suke ba? Kai, ɗaunar. Kai, kai, ji mana, kai, tsaya. Kai, ku bi shi, ku kwamuso mishi.
Kai, kai. Zauna.
Malam, ai nan Switzerland ne.
Arshad, baka sani ba, miƙa wa wani ko?
Malam, Allah da gaske nan wajen Switzerland ne. Gashi ma rubuta a nan da Turanci.
Na Munni? Daga Switzerland kike?
Ku kama shi! Kai ba kai ba ka tsaya ba! Kai tsaya!
Kai da ka tsaya!
Kai na ka je da ka tsaya!
Wai, jira, jira,
Gida gida! Tsaunuka masu ban sha'awa irin wannan a Kashmir ake samun su.
A Kashmir? Kenan suna koma India?
A'a malam, wani ɓangaren Kashmir ɗin a nan yake ai.
Kamar ya?
Kashmir. Yata. Ku dakata yan uwa, da Allah ku fara ajiye makamanku a mota tukunna.
Allah shiga bata malam, shin kaga wani baƙo yana kai kawo ta nan wajen?
A inda ya ɗakin Allah ne, babu wani wanda yake bako.
Bakon zai iya kasancewa mai haɗari. Ɗan leƙen asirin Indiya ne.
Shin ku ɗauka ina da rubutaccen sirrin yadda ake ƙera makamin nukiliya ne da har za a ce zai zo nan ya sata?
To dai dan Allah idan ka ga wani bakon da baka gane masa ba, kada kai wata wata ka sanar da mu.
Insha Allah. Fita daga nan fa zai yi wahala.
To yanzu me abin ya shiga fita malam?
Ina da wata shawara.
Yanzu Bajrang Bali wace jarabawa ce ta rage ga wannan mabiyin naka da fara kasa na kwana a masallaci. Yanzu gashi na sa niqab, ka taimaka a samu iyayen mun ni. Ka taimaka a samu iyayen mun ni ɗin nan kafin a samu wata matsala, na roƙe ka.
Me?
Wayo.
Ya je Pakistan? Ce mun fa kika yi. Tashar Attari zai kai mun nisan nan ya dawo gida. Ta ya zai je Pakistan? Wai ba shi passport da visa?
Babu su, haka ya tafi.
Ba su, ba passport ba visa. Haka ya je Pakistan din?
Ka kwantar da hankalinka mai gida, irin wannan sai rashin lafiya ya
Da kike wannan maganar ba ki san me 'yan Pakistan din za su yi masa ba ne.
Ni ba zan iya da ko ɗaya ba ma. Amma kaga Allah shiga fata malam bi gare shi.
'Yan sanda dole suna zaga tituna, saboda haka ku keta cikin gonannakin nan har ku isa zuwa Kanewal.
Na gode.
Wannan kyakkyawan aiki ne kake yi. Zan yi addu'a ta musamman akan Allah ya sa ka samu iyayen wannan yarinya. Allah ya kare ku. Ku me kuke cewa ma?
Jinjina ga Shriram ko?
Jinjina ga Shriram.
Jinjina ga Shriram.
Jinjina ga Shriram.
Mu je ko?
Wannan duk laifinka ne. Da baka matsa sai an kai mun ni gida ba, da ba kai ga haka ba. Yanzu saboda kai gashi ya shiga matsala. Gaskiya kai wani abu akai.
To ya na iya?
Idan har baka yi wani abu akai ba, to zan je Pakistan neman sa.
Me?
Wayo na bane.
Ba tare da biza ba.
Ba zan iya ci gaba da sa wannan ba. Tafiya da numfashi wahala suke yi min.
Kaga, dole ne daga cikin me ya ba saja a matsayin matar. Domin 'yan sanda maza biyu suke nema da ƙaramin yarinya.
To kai ka zama matar mana.
Lallai, kenan ta yadda idan wani ya tambaye ka, zaka ce masa suna na Pawan Kumar Chaturvedi daga India, kuma ni babban mabiyin Bajrang Bali ne, kuma na sami izini ne shine na shigo ta ƙarƙashin waya ko mun ne. Kai ga mutane suna zuwa, rufe fuskar, rufe man. Sannan ka daina mana wannan tafiyar sakagon. Wanne? Za ki min wani abu?
Za a kama ta ba.
Kai malam. Kai malam.
Yawa. Wannan ba daidai ba ne. Duk lokacin da mutum ya karya sai abubuwa sun cakuɗe. Tsaya ka gani.
Kin sake magana kuma tawa. To rufe fuska, maza.
Subhanallahi, gaskiya wannan motar kai.
Malam, ko za ɗan duba maka ne?
Bismillah.
Yanzu ka koma motar, idan na ce ka tayar sai ka tayar, ka gane?
To. Yawa, ka gano wani abu?
Ka san yallaɓai, abin ne sai na samu jijiyar.
To kai kan bakanike ne ko likita?
To gwada yanzu, yallaɓai.
Me ka taba ne a ciki?
Sake jarabawa dai. Ga abin da ne nan.
Kai da kyau, gashi nan ka gyara min motar.
Ai aikinmu ne mu ga cewar mun taimaki 'yan uwanmu.
Kai, amma na gode sosai.
Sai an jima.
A na ce ba, ko dai zan dan rage muku hanya ne in aje ku a can gaba. Yar yarinya, ya sunanki?
Eh, gaskiya da yake bata magana, bibiya ce.
Ayya.
Wallahi dai ka.
Ko ya mahaifiyarta take ji akan hakan? To amma me likitoci suka ce, yar uwa?
Ai ta ma dai san makal bibiyar ce. Duk irin su ɗaya ne. Ai ta ma yarinyar gada ta yi.
Kayya kayya.
Irin wannan kaddara ce.
Kwarai, gaskiya ne wannan.
Amma ta wannan hanyar Khanewal ka nufa ba?
A'a. Amma samsam kada ku damu, ku kwantar da hankalinku, har gida zan ajiye ku.
A'a, kada ka damu, kawai mu dai ka ajiye mu a akan nan babbar hanya.
Ai samsam ba wata matsala. Zan gaya wa ɗaya daga cikin konstabuloli na ya ɗauke ku a cikin motar aiki ta 'yan sanda ya kai ku gida.
Eh, to kace konstabuloli?
Eh, ƙwarai kuwa, ai ni ne sufetan yankin nan. Yau da yake ina hutu ne. Amma da yake wani babban abu ya taso, yanzu dole na koma.
Babban al'amari kamar ya?
Wani ɗan leƙen asirin Indiya ne da aka kama ya gudu. Za mu ga na tsawon wani lokaci zai ci gaba da tserewar.
Ina can nawa yake?
Wallahi ba sani ba.
Baka sani ba?
Ba sani ba. Na rantsa da Allah, wallahi ban san da yake ba. Gani na da shi na ƙarshe. Ya hau mota ne ya domin ya bi ɗan leƙen asirin. Bayan lokacin na kira wayarsa, sai na ji wayar ta sa aka kashe. Wayar.
Maza. Yanzu yanzu nan ka kira shi a gabana, ina jin ka. Kira shi!
Wayar tana kashe.
Taho malam. Na iso dama inda nake so na zo. Yanzu ɗaya daga cikin mutane na zai zo sai ya je ya ajiye ku a gida ko? Yalla bai.
Yalla bai.
Yalla bai. Ku zo mana, ku zo. Ga ya zan.
Nani yalla bai.
Maza maza zo nan.
To.
Waɗannan manya-manyan baƙi na ne. Kuma shi wannan ƙwararren makaniki ne ma. Maza maza ka zo ka kai su gidansa a can Khanewal.
To labai, mu je mai gida.
Mun gode sosai, labai.
Ai ni ne zan maka godiya domin ka taimake ni sosai sosai. Me zai hana ku taɓa wani abu kan ku wuce?
A mun gode labai, za mu je kawai, ba komai. Ke mu je.
To mu je. Ku taho. Ku shiga ku zauna. Yawa, hankali.
To sai an jima.
Kowane bayan sa'a guda ka kira shi. Dole za a yi dace ka same shi.
Ina gidan naka yake?
Ɗan gaba ne kaɗan.
Ba ka san hanyar ba ne?
A dai da yake mun daɗe ba ma gidan ne ta. Zancen gaskiya gudu muka yi muka yi aure, saboda haka baba yana fushi da mu. Yawa daga ta nan nan ne nan ne nan ne, eh, nan ne.
To alhamdulillah dai mun samo gidan. Ka zama sarkin zafin kai mai manta gidansu.
To ya na iya abubuwan ne ka san.
To ba komai, ai haka ne.
Kai, kira wa ƙara.
Yalla bai.
Wace masaniya babban ofishi suka bayar akan ɗan leƙen asirin?
Yalla bai, sunan Safawan Inkiya Bajirangi.
Sannan akwai ɗan jaridan ƙasar nan tare da shi, Chan Nawab.
Bismillah, bari in raka ku ko?
A karka damu, mun gode. Ai ka gama mana komai tun da ka kawo mu. Allah ya saka da alheri.
To Allah ya kare.
Allah ya kiyaye. A sauka lafiya. Baba, baba kana lafiya?
Waye kai to?
Baba dan Allah ka daina fushi. Ga yarka nan na kawo maka da jikarka. Zo yarinya zo.
Kai kai, wannan yarinyar fa, ni haka kuma take yi. To amma ni ya sam sam bana da ya.
Kaga baba, babu wani fa'idar musayya akan titi. Mu shiga cikin gidan yaso sai kai mun faɗa yadda ranka yake so.
Ni wani irin abu ne wannan? Na gaya maka cewa ni ban gane ka ba.
Mun yi aure ba tare da izinin ka ba. Dole ne za ka yi fushi da mu.
To amma
Shi kenan, to da ke ni, da ke ni, da ke ni baba, da ke ni kawai, da ke ni, da ke ni.
Kawu.
In hakan bai maka ba ma, ga takalmi na ka da ke ni da shi, da ke ni da shi, da ke ni da shi, amma dan Allah da muka yi haƙuri. Mu shiga ciki dan Allah, mu shiga ciki, mu shiga ciki, mu je, mu je, mu je baba, dan Allah da baba, mu je. Baba, dan Allah kai haƙuri, mu je baba, dan Allah. A goma takalmi na, mu je baba.
Ga wani ne na shigo mana gida da Allah. Yau na ga duniya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba, yalla ba, Allah kiyaye, mu
Allah ya kiyaye. Sannan akwai wata ƙaramar yarinya tare da su.
Ƙaramar yarinya, ɗan shekara nawa?
5 ko 6 haka.
5 ko 6.
Kuma ba ta magana.
Ba ta magana?
Kwarai.
Kada ka tsaya nan kana kallo na kamar wani hamago. Ka yi wa Hassan oba oba yanzu yanzu nan.
Miƙa kaina ga 'yan sanda. In ya so su 'yan sanda za su nemi gidansu. Kaga sai su mai da ita wajen iyayenta.
Kar ma kai wannan tunanin. In kai haka tabbata za ka yi a magargama kuma wanda zai ƙara jin labarinka. Kuma kai ka ɗauka yadda kake dagewa haka 'yan sanda za su dage domin su ga cewa sun samo gidansu? Za su yi ƙoƙarin nema kwana ɗaya kwana biyu, bayan nan ba samu ba gidan marayu za su kai ta.
Ba zan bari haka ta kasance ba. Domin na yi wa Bajrang Bali alkawari cewa zan kai Munni har gida. Kuma lallai zan kai ta ɗin.
Akwai wata hanya da za a taimake ka. Talabijin.
Talabijin.
Labarin bai da wani ƙarfi.
Yalla mai, ya zaka ce haka? Dan Indiya na taimakon yarinya bebiya 'yar ƙasar Pakistan. A gani na wannan babban labari ne labai.
To amma wannan labarin naka akan ɗan leƙen asiri, ai ya fi armashi. Wannan labarin fa.
To amma fa labai ba ɗan leƙen asiri bane.
To shikenan, magana ta ƙare ai. Mun gama magana, sai an jima.
Halo? Halo? Yalla bai.
To menene amfanin nuna wannan labarin?
Yalla bai, yarinya ce za ta haɗu da iyayenta.
Za ta haɗu da iyayenta. Kaga, mu sai da labari muke. Eh? Nan ba masallacin Amin Sha ba ne da za mu haɗa waɗanda suka rabu.
To amma yalla bai.
Kaga, Allah ba da sa'a.
Ha, halo? Yayya ba abin da ya kai ta sauƙin siyarwa. Amma soyayya?
Menene masallacin Amin Sha?
Wani sanannen waje ne. Ana cewa fatan kowa cika yake a wajen.
To me yasa mu ba mu je can ba?
Da gaske? Kai idan ka ga masallaci rikidewa kake gaba ɗaya? Ka tuna lokacin da muka je masallacin Alipur?
Ka ba kallon Mahabharat a talabijin ba?
Fim ne? Sabon fim ne? Dalla duk wanda ya san wannan yarinyar ko ya san wani abu a kanta, to da Allah sa mana lambar waya. A wannan adireshin yanar gizo-gizo mu kuma tabbas za mu kira mutum. Ni ne na sa hotunan ku da kai da ita duka a cikin ɗaukar. Yanar gizo ka bashi mai ƙarfi ɗan uwa.
Amma akwai wanda ya sa lambar sa?
A yanzu dai mutane kaɗan ne suka kalla, daga baya abin zai girma.
Munni kina so ki kalla?
To shikenan barin tare miki shi. Dala kaɗan yi ta can.
Me ya faru Munni? Me kika gani eh? Tare shi baya tare, tare. Me ya faru Munni? Tsayar, tsayar, tsayar. Kina nufin kin san wannan? Ita ce mamarki? Saki tarewa. Dan uwa can kalli daga mota ta sauka. Yaushe motar ta iso?
Wajajen ƙarfe 8:30.
To bincikawa za ka yi daga ina ne motar ta taho zuwa nan.
Ta zo, ta zo. Ta iso.
Yalla bai, daga ina kuka zo nan?
Ina kuke son ku je?
Muna so mu san daga ina kuka zo ne.
Amma kana da abin mamaki.
Mamaki ko rashin mamaki, mu dai ka gaya mana daga ina mota ta zo.
Daga Jahanabad ne.
Munni, sunan ƙauyen ku Jahanabad ne?
Amma kafin mu je can Ursa muka baro.
Ursa ne?
Kafin mu je nan kuma mun baro Karimabad.
Karimabad?
Kafin nan fa?
Yankin Sultanpur.
Yankin Sultanpur? Munni, ce 'yar Sultanpur ce? Munni daga Sultanpur take, Munni daga Sultanpur take. Iye, Sultanpur. Yalla bai. Yalla bai, kallo na ɗaukar. Jiya can nawa bai ɗora akan yanar gizo-gizo.
A yau zan yi muku bayani.
Kai, nan ai wajen masallacin ne.
Yalla bai, ba su wani zogo jira ba. Mun bincika gaba ɗaya gidaje da kuma shaguna. Kwata-kwata ba sa nan.
To shikenan, ku tura wa dispitocin wannan yanki. Wannan ɗauka maza maza, kuma duk wata mota ku tare ta, ku bincika maza maza yanzu.
To yalla bai.
Kin hango ƙauyen ku?
Anwa.
Ka saurare ni da kyau.
Wuce. Kai zo.
Sauri da jiki da jiki.
To. Wuce. To. Cire mayafin. Cire ma. Cire na ce. Kai ku kama shi, shine wancan. Kai, kai zo nan. Kai, kai ku bari ya tsere. Ku kama shi. Kai, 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 ku tawaye shi.
Munni! Assalamu alaikum. Sunana Chan Nawab. Kuma yau zan baku labarin wani mutum ne wanda ya shigo ƙasar mu ba tare da fasfo ko biza ba, ta hanyar rarrafawa ta ƙasan wayar boda. Kuma sunan shi wannan mutumi Bajirangi. Kamar dai da 'yan sanda suka ɗauka, ni ma da fara na ɗauka ɗan leƙen asirin Indiya ne. Amma yanzu na tabbatar da cewa shi ba ɗan leƙen asirin Indiya ba ne. To shi wane ne? Menene yasa ya shigo ƙasar mu kuma me yake so? Bajirangi mutum ne kamar ni da ku. Kuma lallai abu ɗaya ne tak ya jawo shi zuwa nan. Wannan abin shine so, soyayyarsa ga wata yarinya 'yar shekara 6 'yar Pakistan da ba ta iya magana, wacce ta ɓace daga hannun iyayenta tun a Indiya. Yayin da duk wasu hanyoyin da zai iya bi ya mai da yarinya wajen iyayenta suka ƙi bullewa, zaɓi ne tak ya rage masa. Kowace tashar talabijin ta ƙi ta nuna labarinsa.
Yayin da suka ce duk shirman banza ne, kan cewa labari irin wannan wai ba wanda ya damu da shi. Saboda haka dan Allah ya taimaka wa ɗan uwa Bajirangi domin ya maida wannan yarinyar gida, shi ma ya koma ƙasarsa ba tare da ya fuskanci cutuwa ba. Ƙasar India. Ga duk wanda ya gane wannan yarinyar ko ya san wani abu a kanta, to dan Allah ya sa mana lambarsa a wannan adireshin yanar gizo-gizon, ko kuma tabbas za mu kira shi. Ni ne Chan Nawab, tare da mai ɗaukar hoto Chan Nawab daga Kashmir.
Abin da tashoshin talabijin suke cewa da na rediyo da jaridu da mutanen gari bai dame ni ba. Mu a wajen wannan mutumin ɗan leƙen asirin Indiya ne. Yallaɓai, amma iyayen yarinya sun tabbatar da cewa tabbas ta bata a Indiya.
Kuma maganar gaskiya, yallaɓai, al'ummar Pakistan sun fara tausaya masa.
Kana ji ko? A gaya wa 'yan gidan talabijin da 'yan jarida cewa da bakinsa ya amsa cewa shi ɗan leƙen asirin Indiya ne. To daga nan sai magani in za su ci gaba da tausaya masa.
Ka gaya wa mutanen ka su nemo mana ƙarin bayanai daga India.
To yallaɓai. Eh, yarinyar kan bata magana. Wannan na tuna sosai. Kwarai wannan mutumin ya kawo ta nan akan cewa ta bata.
Ya isa!
Halo?
Yalla bai, ofishin 'yan sandan Kurukshetra da mutanenmu na ofishin jakadanci sun tabbatar da maganarsa. Tabbas ya je can da ita yarinyar. Ba zai yiwu a ce wannan mutumin ɗan leƙen asiri ba ne.
Wannan hukuncin ba kai ne za ka yanke shi ba. Kan wane shine waye, wannan aiki na ne. Aikinka shine ka sa ya amsa da bakinsa cewa shi ɗan leƙen asiri ne.
To amma yalla bai.
Idan kuma aikin naka ne ba za ka iya ba, to maza ka sanar da ni. Muna da jami'ai da yawa waɗanda za su iya. Kai kuma ina ganin mai yiwuwa ɗan hutu kake buƙata.
Ko ta halin ƙaƙawai so suke sai Pawan ya amsa laifin nan. Duk tsawon rayuwata na yi aiki domin tabbatar da ɗaukakar ƙasar nan da kuma kare ta. Amma dai, idan har wannan mutumin aka jefa shi a cikin magarkamar Pakistan na iya tsawon sauran rayuwarsa, to hakan ya taɓa ɗaukaka da martabar ƙasarmu. Ni kuma ba zan bari hakan ta faru ba.
Halo? Wa? Yallaɓai Hamid. Yallaɓai Hamid. Na'am yallaɓai. Eh. To yallaɓai. To yallaɓai, na gode. To madalla yallaɓai. To madalla. Na gode yallaɓai. Turo na wurin ɗaukar hoto ta hoto. Muje muje zo zo. Muje.
Yallaɓai! Yallaɓai, an yi wata sabuwar ɗauka akan labarin Bajarangi.
To da kyau. Shigar da shi.
To yallaɓai.
Yayar Rasika, yayar Rasika, ana nuna yayar Bajirangi a talabijin.
Ɗan jaridan Pakistan mai suna Chan Nawab ya ɗaura wata sabuwar ɗauka ta Pawan Chaturvedi inkiya ɗan uwa Bajirangi wanda ke rufe a gidan kurkukun Pakistan. Pawan Chaturvedi, wanda a yanzu aka fi sanin shi da ɗan uwa Bajirangi, shi ba Indiya ne wanda ya sadaukar da rayuwarsa domin dan ya ga ya haɗa yarinya 'yar shekara 6 da iyayenta a Pakistan.
Haska wannan labarin nan take.
Me yasa Bajirangi yayi wannan abu? Dan kuɗi yayi? Dan suna yayi? Dan ɗaukaka ne? A Bajirangi yayi wannan abu ne domin yana da kyakkyawar zuciya mai cike da gaskiya. Yayi haka ne ba dan ya kalli Shahida a matsayin 'yar Pakistan ba. Yayi haka ne saboda ya kalli Shahida a matsayin 'yar Adam. Ya ba ta karamci matsayinta ta 'yar Adam. Amma abin takaici, wannan bawan Allah mai kyan nufi ya samu kanshi a tsaka mai wuyar gabar ƙasashe biyu. Sannan a yau wannan ƙiyayya ta tilasta Bajarangi sai ɓoye-ɓoye yake a ƙasar Pakistan kamar wani mai laifi. Lallai ya kamata mu dakatar da wannan ƙiyayya haka. Kuma mu ne ya kamata mu yi wannan, mu al'umma waɗannan ƙasashe guda biyu.
Mu da muke so mu reni 'ya'yanmu da soyayya ba da ƙiyayya ba a zukatansu. Saboda haka, ku zo mu kawo ƙarshen wannan ƙiyayya. Gobe da safe, duka mu nufi madakatar tsaro tana Rawal.
Wani aikin maza ne wannan? A toshe bodar Narowal.
Mutanen waɗannan ƙasashe biyu su zo su gani idan za su bari a dakatar da Pawan Chaturvedi. Bajiragiri na daga tsallaka boda ko kuma a ce an dakatar da shi daga komawa cikin ƙasarsa. Ni ne can na tare da mai ɗaukar hoto Kamil Yusuf.
Ɗan wacan, ina mun ne?
Dan uwa, alkawarin da muka ɗauka wa Bajrang Bali mun cika shi. Mune tana Shahida. Shahida yanzu tana tare da iyayenta.
Shahida.
Eh, Shahida.
Shahida.
Pawan, maza maza zo mu je mu je. Mu je.
Wata rana fa ka dawo mana. Amma wannan karo kar ka bi ta ƙarƙashin waya. Ka je a buga maka biza tukunna.
Na yi alkawari.
Bajirangi! Ɗanwa! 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 Bajirangi! Ɗanwa!
Buɗe ƙofar.
Yallaɓai, an umarce mu ne da mu kama ka.
Da yarka ce ta bata wannan mutum ya sadaukar da ransa ya kawo ma ita. Da ya zo za ka buɗe masa wannan ƙofar ko kuma ba za ka buɗe ba?
Ka sani cewa ba zan iya buɗe ƙofar nan ba.
Shin kana jin waɗannan muryoyin? Muryoyin al'ummar Pakistan ne. Idan har za su iya bambance daidai da ba daidai ba, to kai masa ba za ka iya ba. Kai soja ne. Kai ka sani fiye da su ta wannan fannin.
Umarni aka ba mu, yallaɓai, akan cewa kada mu bari wannan mutumin ya ƙetare boda. Amma mu ba ma da yawa a nan idan aka danganta mu da sauran dubbannin da suke nan. Ka dai gane.
Sharif!
La ga wancan.
Rubus.
Ya haka baka jin zafi ne?
I am Bala Kafin. Na je London ne kafinta. Gadon da Umama yake kwana ni nake shi.
Fentin tutar Najeriya da kike gani fari da kore ko ni ne na fenta din.
Kuli kuli ko ina ka faɗi gaba ne.
Allah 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 akbar.
Abu ya kici ya cinyewa sai ka ce cin tuwon kishiya?
Asara ne wallahi wannan. Na bar mai gadin gurin nan a shi bai kulle ba. Tumakai suka shigo suka nuna cinye gado, suka cinye gado a nan da kujeru.
Au, gado da kujerun ya zama ciyawa.
A'a, ba bishiya ba ce.
Bala Kafinta.
Da ka mun ko ba za ka mun?
Insha Allah ne miki alkawarin yan nehu.
Yaushe zan dawo?
Nan da jibi.
In na dawo baka ban ba fa.
Mu bashin da kwana 40.
Baya sarkin rashin kunya, mai gidanka kace abokinka.
Ni ne jirgin bacci na Bala Kafinta. Ana fita da mu Dubai mu je mu gado mu baro shi a can.
Ƙarya a gida, ƙarya a dawa. Masu gudu su gudu. Ana sa kan ramin ƙarya.
Bala Kafinta. Mallakar kamfanin Magarya Film Production tare da haɗin gwiwar Bagauda Film Productions.
A cikin gaɓaɓuwanka ka zaɓi wacce kake so. Yanzu fara sauke ma ita tukuna.
Wanda yake san kai a jahannama zai dawwama.
To lalata ƴar wani kuma fa, ita kuma ina zai dawwama?
Eh to, iman Allah ya sa.
To ni kaina in dai maganar kyau ne. Zan zura ku.
Kun iya, kun ƙi ku yi domin kanku.
Happy birthday to you.
Baka gane ba. Very good.
Kuɗin nan ne ba na haɗa gadon nan.
Bala Kafinta.
Ba wannan style ɗin zaka yi ba. Elizabeth style zaka musu.
Ga bako rashin sani, ga ɗan gari ganganci.
Ani a Marine Beach oga wajen mutum bakwai na jefa cikin ruwa duk. Hanjinsu za a ga yana motsi a ƙasa.
Bala Kafinta.
Wai ni kun zo in zuba muku abinci ne ko kun zo ku samu ciwon kai a nan gurin? Sai surutu kuke ta yi, na kasuwa zan fita.
Malam.
Wa'asa ne duk.
Da Allah na ganka da gemu, na san za ka yi gaskiya.
Magana ɗaya nake.
Da Allah Balafa.
Oganmu nan da yakan na kwanta bacci ya ɗau buta.
Wallahi sai na ƙona wajen nan. Mu ƙona ka baki ɗaya ku yi asara.
Bala Kafinta. Ɗaukar nauyi Sani Indomi.
Rabu da ta da Allah, kai kake wani
Kar ya rabu da ni, mahaukaciya ce ni. To na fasa tafiyar. Zama zan yi a wajen nan. Sai balan ya dawo ba dai zaka.
Shiryawa Naziru ɗan Hajiya. Bala Kafinta.
Kai da Allah ni ba
Na ce in ka me za ka yi?
Aunawa zan yi, ba duka zan.
Ba da umarni Ilyasu Abdulmumin Tantiri.
Allah asalatu harin minan naumi.
Ba azumi ba ne yanzu.
A'a.
Anti, dama aure caca ne ban sani ba.
Ah, ai ɗayan biyu ne. Ko ki samu mai neman mata, ko ki samu mai ci miki mutunci.
Wallahi ba zai yi a ce sai ranar goben tashin alkiyama sannan zan sami yancin kaina a wajen namiji ba.
Wannan ya zama na ƙarshe, idan ba haka ba wallahi zan baki mamaki. Amma dai mata ba su da imani wallahi.
Kwarai da gaske.
Maza ke ba su da mutunci. Tun ma ba a ce mazan ƙasar nan ba. Makirkin sun mutu.
Ke ban sha ja miki kunne ba? Duk sanda kika ga da mutane muna magana, kar ki ƙara zuwa wurin ki laɓe ko kina ji ko ina waya ko wani abu.
Ni fa matarka ce. Kamata yi kai amfani da ƙwaƙwalwan kanka kafin ka yanke irin wannan mummunan hukuncin da ka yanke.
Hausawa sukan ce a daina yaban ɗan kuturu sai ya tsufa da yatsunsa. A ya nema, an bashi, an yi buki, an cashe, amma bayan wata 2 kacal sai zaman ya fara tangal-tangal. Mutuncin mace.
Kali, ka taimaka ka kai na asibiti, wallahi mutuwa zan yi.
Ai mutuwa tana kan kowa. Kafin ki mutu ai jama'a da yawa sun mutu. Ina iyayen ki suke, ina iyayena? Da haka daga ni har ke duk za mu mutu, lokaci kawai muke jira.
Mutuncin mace. Mutuncin mace.
Auren da an kayo kan soyayya ya fi kyau sosai. In an shuka bishiya domin Allah ta fi kyamar sai. Ɗakin da babu so zafi da yaji ya fi tattasai. Zan kai ki shaƙatawa honi mun je garin Turai.
Kai ne farin ciki na, sanyin idanuwa na.
A zaman mani da ke matsayin matata baki bata rai.
Mutuncin mace.
Dalin.
Na gaya miki kar ki ƙara kirana da wannan suna. Suna na Khalid.
Duk macen duniya da ka ganta a yanzu tana buƙatar kulawa, musamman ma daga wajen mijinta.
Duk abin da ya kamata in yi miki na yi miki. Da haka ba mu da lokacin wannan abin, wai shi soyayya shirme kawai.
Zaratan 'yan wasa Adam A. Zango, Zaharaddin Sani, Rabi Rikadawa, Fati Washa, Fati Edimina, Abdul M. Sharif da dai sauransu.
Amma har yanzu akwai abin da ban yarda da shi ba wanda ka faɗa min.
Me kenan?
Da ka ce min baka taɓa yin budurwa ba.
To ko ya miki babban ƙarya, bari ki ce gaya miki. Ƙarewa budurwa da yake da shi, mata yake da shi, kai ƙarewa ni matarsa ce ma, kin ga cikin shi a ciki.
Saboda rashin mutunci da akuyanci har nan kika biyo ni, na rantsa da girman Allah idan ba sai na ci.
Kakka kuskura ka zage ta. Kina zama da kaddara. Dan da irin wannan zaman wallahi gara in shekara a gaban iyayena.
Co-producer Musa A.A. Rashid, shiryawa Alin Dima, Mutuncin Mace.
Malam, me haɗa ka da matata?
Ya za ka zo ku tare mana hanya?
Na tsaya a hanya, me ya haɗa ka da matata? To na rantsa da Allah ya kwanan ka ya kare.
Shirin kamfanin Sharif Studios. Mataimakin darekta Babangida Sa'idu. Ba da umarni Alfazazi Muhammad. Mutuncin Mace.
Peace is a valuable trait, so maintain it.
Ina fata Ubangiji mai sama ya yi maka baiwan da iyayenka za su yi alfahari da kai. Abokanka su yi farin ciki da kai, su ce da ma su ne kai. Maƙiyanka kuma su san cewa Ubangiji yana tare da kai, kuma ni ma in kasance tare da kai har ƙarshen rayuwata.
Ba na son ƙara yin wata magana, na kusa koma gida.
Al'ummarmu, our people.
Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa da'amul ladzina utul kitaba hillal lakum wa da'amukum hillal lahum wal muhsanatu minal wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum.
mu'minati Sashin wannan aya yana mana bayani kan halaccin auren ahalar kitabi da kuma cin abincinsu.
Na ji daɗi matuƙa yadda na ga ka cika mudun awu ba zalunci. Yesu zai ji daɗin abin da ka yi.
Al'ummarmu, our people.
Duk irin cutukan ka zai ɗauke ta. Mutane sun warke, yatsunsu ya fito, makafai sun warke, suna gani sarai-sarai.
Al'ummarmu, our people.
From the makers of Siyasa ko Ƙabilanci.
Zan iya kashe mutum ba komai ba ne a guri.
Kar a zo a rufe ɗaki da ɓarawo. In ma ɓarewa za ta to ta ɓare.
Shi mahaukaci zai iya tafiya tsirara ya ci tafiyalansa akan titi, amma a zuciyarsa ji yake daidai yake yi, ba abin da yake damunsa.
Ba fa makami ne yake kashe mutane ba. Mutane ke amfani da makami suna kashe mutane 'yan uwansu.
To ka zo wurin.
I repeat, ba mu ci ba, su ma ba za su taɓa ci ba. That's all.
Ku sani, lokacin da mutum ya cancanta ya rufe bakinsa shine lokacin da yake ƙasar ruwa.
Al'ummarmu, our people.
Allahu Akbar. Abin da Allah ya ɗauka na sani, sannan abin da ma ya ba mu shi ma na sani, sannan kowane abu yana da lokaci sananne. Wallahi billahi lazi na rantse da Allah, wanda zuciyarku take raya muku su suka yi wannan kisan, wallahi ba su suka yi ba. Fasto in zai ku ba zai mu haka ba, kada mi abin da ƙarshe za a zo ana nadama.
Ku yi haƙuri, wannan makami da kuka ɗauka ba zai tsinana mana komai a rayuwa ba sai tashin hankali, kuma bayan tashin hankali ba abin da yake biyo baya a ƙasa sai talauci. Kar mu sa kanmu a cikin talauci, kada mu kashe rai, kada mu zubar da jini. Idan kun yarda, ku zubar da makamanku.
Al'ummarmu, our people. Come inside.
Sun kullum na budurwa kamar wannan Baki da aiki sai dai ki tafi dandali gandar gandar. Me zai hana baka lulluɓo wani abu sun kuku ka to da shi gidan lulluɓo ba? Ya ya ya.
Kaza ce kaza.
Wata kaza kuma?
Ga ta nan, ga ta nan.
A ina?
Ga kaza nan.
Babu kaza a nan aiki.
Ai ko da kai abun kunya an dinga nuna ku da waga ana cewa wagan zinaru.
A nuna ni da bakin. Ba wuri aka same ki ba? Dan na ya abin da kike sai me?
Ashe namiji munafiki ne?
Wani munafikin ne mara ƙaunar manzon Allah ya gaya miki cewa na aure?
Wacce ta tona maka asiri ce Zinaru. Ka je ka auro mace daga Maiduguri.
Idan kuma kika sake damu na, zan wuce Lagos in ƙara aure wata. In kika sake damu na kuma sake wucewa har Enugu in ƙara aure wata.
Zinari muke nema.
Zinari mahaukaciya.
Zinari mai isko kai dai.
Ni irin wannan tonan sililin da take yi da hada wannan da hada wancan, ka gane shi ni ka san fisman ni ba na san hayaniya, ce kawai kawai da sa kai.
Baiwa Allah, sunanki?
Ni a garinmu ce mun ake Zinari mai tonon sili.
Ba gui nama.
Kazan ma ta sata ce.
Bullun gurin ba wa son zancen banza.
A radin Allah sato da kuka yi.
Tsoron ki zan ji mai kan kadangare.
Ƙarya kake.
Kuna iya kiranta da gal.